Muna muku barka da dawowa a wannan gida mai albarka ƙwarai da gaske. Kamar kan da kuka saurare mu, yau muna tattaunawa ne game da depression in marriage, wato hukuncin hali cikin aure ko yanayin da kake samun kanka cikin aure, ga mai wurin matsala ne ko bakin ciki ne. Yau muna tattaunawa ne, amma da zama da maka biyu kin yi wani zance ba ki karkare wani, na son ki ba mu experience wata da ta zo miki, ki ba mu da experience, muka gama sai mu continue with the topic na different abin nan. Bismillah.
Ya isa kamar yadda nake faɗin nan, shi wani mata ne ta zo wurina, kuma tana da yara five. Shi ita ke fama don mijin na aikin mijin ya bata isa shi da ita da ta yi kasuwa ta ko ta zo da kuɗin dafuwa, light bill, komi ta take take responsibility, ko ma mijin ma A school fees yara ko duban mijin nan komi.
School fees yara.
Don yanzu a ce PTA meeting ya zo, an invite iyaye, da su shi mijin nan na da kuɗi. Aha, amma yanzu lamarin kuɗin shi ya zo kasa. Isa ita kuma ta take responsibility in good faith tana yi. Isa kuma tana yi wannan dukan nan, tana expect kamar da wani abu kuma mijin nan ya taimake da ya kaka Not necessarily aikin gida.
ya mata sauƙi, shi ma ya kamar aikin gida.
Ko ma baki da shi ma, akwai wani magana da magana mai daɗi, ko ma aikin gidan na yayi kamata ba aikin ka kaɗai ba ki kama.
Magana mai daɗi A ɗan kakkama mata.
Amma ita problem ta da ta samu ma ne, like kin ga wannan nan ba kowa ke da imani hankuri da wayansu ababai ba. Kuma the more the thing comes in nan, sai dai maybe kin kasance wani mutumin da addu'an ki na da ƙarfi, imanin ki na da ƙarfi, kin dai yi hankuri cikin komi, kuma ba ki kallo don me shi kuma namiji ne, ko da yake bai da shi, amma wannan bai gwada kamar yanzu ki ke zo ka zama boss gida ba. Amma ban ga alaman zaman boss gida ne.
Ba ka da abin da kake ciyar da iyalinka ba.
ban ga alaman wannan kanta. Ehe, ban ga alaman kanta ba, wannan alama kanta. Amma problem ta dai ne ba tana expect kamar mijin nan kuma da ya force ya put in effort ya support. Amma miji ya put in effort nan, ba kamar tana expect kamar ki samu da yawa ki zo ki bata ba. Amma in koma canteen fee da ka ta yi bayan kowane safe, ka taimaka da wannan. Amma shi ya fito shi don ya kamar matan shi nan na kaza.
Take ya relax.
Kuma ya kare ya zo yana complain kamar matan nan bai samun mata lokaci. Isa in ta yi wanga up and down duka, ta je ta fama, ta te gari, ta komo gida, ta zo ta dafa abinci, ta duba miji. Kuma a ce an kira PTA meeting, mijin ya te PTA meeting musu, tana ta fama yadda mijinta da ta look good. Kuma kisan mata, like you want your husband to look good in the face of people. Isa kullum ta try kamar Oh, ba kamar you want to be proud, kamar to be associated to the person.
A ce kina duban shi da kyau.
Isa wannan ta wani shadda ta sai ta dunka mai shi ya look good komi.
Ita ke dunka masa ko?
Amma Ta kamar according to her, she was doing virtually everything And she was doing it, like whether she was doing it for the sake of Allah or whatever, that is not for me for us to judge.
For him.
Let's just say she was doing it just for her husband to look good and to protect the like to help the children and to do the work the abin nan da yaran nan suke need ha.
Ya kamata su yi.
Yasa duk da wanga duka, in shi ya samu wani abu kadan, instead ya kawo na ban san ko mijin nan kuma na tunani kamar yayi kankani ba. She kami a zo a ji mijin nan na so ya kara mata.
Subhanallah.
After all this struggle, after all this struggle, after all this struggle nan, she mijin nan na so ya kara mata.
Wannan depression kenan yasa
Yanzu da ba man nan ke yin nan, isa da ta zo wurina, kina gan kaman like even in the children,
She's already depressed ko?
Kamar yaran ma da kansu, like Yaran su san kaman man su ke musu.
Ransu ya ɓaci.
Yaran sun san kaman man su ke musu, sun san faman man su, sun san everything. Amma su whether the man is appreciative of the woman's effort or not, wallahu a'lam. Amma an kare a ce wanga duka kuma ba kaman matanki na fama ita ke duba gida isa kaki kara mata ba. Mata da daki zo kara nan kin daki Daki wurin kwanciyanta ki da ka doki nauyi na to ita ke biyan ya sunan shi rentin gida, light bill ita ke biya gudan na kin biya mata light bill.
Ka ta yi.
To wanga wa ke biya?
Wannan mugun cuta ke.
Isa wanga adalcin da ke cikin polygamy nan na da fito ya zo na adalcin da fito ya zo.
Wai ya sa ta a magana da kan topic da muke ya fada kan ya sa ta halin depression kenan.
Isa wanga ba bai duka. Kuma halin depression da ita ta shiga cikin nan ya ma affect yaran nan.
Oh, yeah.
Kuma ya bar yaran ma sun shiga cikin wani yanayin da kamar suna gan kamar babansu bai son batunsu. Kuma wanga dukan nan ya bata lamarin yaran nan.
Kuma ita da kanta, that will mean that already, like, tana cikin pain, bitterness, kuma wanga duka yana tattaru cikin zuciyanta, BP ga yana tattaru cikin zuciyanta. Isa wanga at the end of it all, depression dai kawo mata.
Allah ya Kare mu, ya sa mu gane. Allah sa shi ma ya gane. Malama Aisha, yanzu haka kin ga mun yi batun depression. Kin yi bayani, Malama Kabir ta muna bayani, ta ba mu personal experience ga wayanda ma suka zo mata da irin case of depression haka. Yanzu haka idan kana da depression, ya za ka yi ka magance depression? Idan kina da depression ko kana saurare na kana da depression, alayya da examples ɗin da aka baka ɗazu da muka sign, kamar kan da bayanan da kika yi, Malama Kabira ta yi. Kun ji abin da ke kawo har ya kai da depression. Wani na nan rashin duba da kula, wani na nan miji yana nuna namu matan shi kullum azaba, wata na nan kuma mace kullum fitina, kullum fitina, ta fi aljana. Shi yasa yanzu ka sani me ya kamata ka yi ka kiyaye kanka, kaka je ka fada cikin halin depression ko kunci. Insha Allah, bismillah.
Na'am, mashallah, it's a very good question. Amma karshen magana kika ce kamar me za ka yi saboda kuka fara cikin hali depression ne, shine subhanallah, ba wani ka fada ko ya ka fada, saboda sometimes wani depression jarabta ne da Ubangiji ya ajiye muna, amma Allah da kanshi ya ce wai ma asabakum min musibatin illa bi idhnillah wa man yu'min billahi yahdi qalba.
yes,
Subhanallah, wallahu bi kulli shay'in alim. Wai me, wai no disaster strikes, subhanallah, ba wani musiban da zai sauko da Na'am, Subhanallah.
Ubangiji bai da labarinsa.
Kuma wanda zai imani da Allah, wa man yu'min billahi yahdi qalba, zai kuma me, zai ya ma hidaya, kamar zai guide, zai mai guidance, aha, Cikin zuciyan shi, aha, kuma Allah ya san komai.
Zai kare shi.
Isa subhanallah, yanda za ka yi ne in dai ka samu kanka cikin depression, because that is ya daki ne in dai ka samu kanka cikin depression. Farko dai na ka Kiyaye, subhanallah.
Yanda za ka kiyaye.
Farko dai ba abin da zan faɗi farko shine ne tawakkali da Allah. Aha, ka san kaman jarabta dai ya zo maka, kuma jarabta na samun kowa. Na farko annabawa, subhanallah, hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masoyin Allah ma, Allah mai ya jarabce shi. Na Annabi Yaqub, baban Yusuf, Allah ya jarabce shi, shi ma ya shiga cikin depression. Depression kuma shekaru da yawa, ya yi kuka, ya gwada damuwan shi. Isa in ka shiga, ba wai wanga dai gwada kamar in dai ka shiga cikin depression kaka yi bacin rai bane, saboda because baka ka dodging shi, ya zo maka, amma ka yi shi ne na hankuri, na ilimi, na malumma, na annabawa, subhanallah. Isa farko abin da zan faɗi ne shine mai Qur'ani. Don subhanallah, Allah ya sauko mana da Qur'ani. Subhan Allah, wai nahnu naqussu alayka ahsanal qasas, wai me, we relate to you me the best of all story. Allah wai me muna muku mai tarihi da me da stories da qisas masu daɗi. Aha, isa yau kika buɗe Qur'ani, kake ce kaman baki yake karanta Larabanci, akwai Hausa, akwai Twi, akwai French, akwai kowane magana daban-daban. Ki buɗe ki karanta.
In ba ki karanta ma ki sa kira'a.
Na in kika buɗe, subhanallah, kin samu so in dai ke na mace ne, duba Hadisatul Ifk da ya samu Aisha, ga Suratul Maryam, ga Suratul Yusuf, ga Qasas, ga Kahf, ga sura da yawa da kai ka relate kanka kai da kanka ma dai kana Aha, subhanallah.
Kai ma kanka wa'azi.
Na biyu kuma shine mai azkar ko istighfar. Istighfar kuma, subhanallah, yana help a lot.
Yana wanke zuciya.
Na'am, saboda depression ya kama kan nan, it's like, subhanallah, something is pumping inside of you and you need to pour it out. Ya kamata me ki fit da shi, yayi kamar Na'am, aha, kamar wani amai ne.
Ka zubda.
Isa the best way ne Qur'ani, azkar. Akwai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, or la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, ko kuma subhanallah, la hawla wala quwwata illa billahi alil azim, ko me, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Subhanallah, wanga duka in baki da time kamar na zaki zauna kina aiki ne kina yi, bi iznillah, da yardan Allah, in dai ki imani da kalmatin da kika faɗi ga, bi iznillah, Allah mai Allah zai magani, zai bar mai zuciyanki duka mai kwanta, ki samu mai heartinki at peace.
Very short azkar ne da zai taimaka. Allah ya magance. Ya ringa fari. Insha Allah.
Na uku kuma ko na fudu, ce kamar ka yarda da kanka.
Sosai.
The way we talk to ourselves, yadda zaki magana da kanki. Ni, I'm someone who always talk to myself because I find na taba shiga cikin depression and I was so anxious, ban san ya zan yi ba. But the best thing I learned, na read, na seek for help. Ban ce kamar
Seek for help na yi hankuri kan mutane su ce ko wani ya baki help. Wurin wa kika seek my help? Wurin Allah ko?
Wurin Allah kuma the person I trust.
My mom da kannina kuma. Aha, isa seek for help.
Of course.
Seeking for help nan kuma ya zama kuma wani bi da reading da ki yi ne ki learn about depression and how to cure yourself. Also kuma the way we talk to ourselves, yadda muke da kanmu magana, yana da kyau, subhanallah, saboda yau in ki shiga cikin wani hali, abin da zaki faɗi da kanki, shi zai bar mai hankalinki ya kwanta, shi kuma me zai kara miki mai halin da kike ciki. What I've learned is that the cure for pain, kamar jinyan bakin ciki damuwa, is in the pain itself, yana cikin bakin cikin da kanshi.
da bacin rai,
Isa in dai kin samu kanki cikin depression, cikin anxiety, cikin bacin rai, shiga ciki, be in the pain, face, ki tambaye kanki, me depression ga ke gwada mini? Wani irin hali yake so Ya sa ni?
ya sa ni?
Me Allah ke so ya gwada min cikin wanga jarabtan ga? Sink, shiga, ki shiga ciki, amma don't lose yourself, kar ki yar kanki ciki. Sink, ki shiga, ki tambaye kanki menene, subhanallah. Kar ki close all doors. Kar ki ce kamar subhanallah, wanga dai ban iya, because in kika sink ciki, kika shiga ciki, ya yi very difficult ki come back. Aha. Isa kika buɗe door, kika tambaye kanki me da me ya kamata, subhanallah, in koyi, saboda wani jarabta, wani depression yana sa ka cikin hali ne mai ya baka wake up call. Yau na shiga cikin depression, in ba don na fight kaina na tashi ba. Aha, because the depression was actually, subhanallah, my wake up call. Na san kamar, subhanallah, yadda zan yi kula da kaina. I know how to love myself. Na so kaina. Loving yourself kuma ba kamar ki so kanki kuma ba selfish ba. Ba Aha.
narcissistic ba. Kai ya wuce gona da iri.
But ki san kamar, subhanallah, soyayya da zaki ba kanki, wani waje, mijinki, danginki, abuyanki, ba ki samu. Ke ya kamata ki ba kanki soyayya, because in kika ba kanki so, Aha, kika kama Allah, ko ya depression zai zo miki, in dai kin so kanki, kin tashi ki fight kanshi.
kika kama Allah.
Aha. Subhanallah, the friends we keep company. Last time mun yi magana batun friends, ba mu samu mun go forward ba. Subhanallah, friends da muke keep company, in dai kina da depression, abuyan da ke baki shawara mai kyau, subhanallah, ita da ta fabe ki. Subhanallah, muna cewa seek help, seek help. Na yi batun parents, na yi batun kanwa ko family, amma friends kuma yana da kyau. The friends, we are who we keep company with, kin gani? Aha. Isa wurin abuyoyi na ya very important. So da yawa ma ba mu ce kamar ma, oh, cikin aure kadai muke samu cikin depression, ko wani ya rasu, ko the miscarriage, ko wani abu. Abuyoyi ma na sa ka cikin depression.
Sosai ma.
So wani abu da za ta kawo miki hali ko kuwa mai, subhanallah, abin da na gan dan uwana na so, ni ma ina so ne, na kamar dan mata hasada ko kuwa mai ta sa cikin wannan, then you should cut it out.
Yeah, of course. Kin bayani ƙwarai, Malama Aisha, kin muna bayani ababen da ya kamata as musulma ko musulmi ko wanda ba musulmi ba ne, in ka samu kanka cikin wayannan halaye, ka iya ka dogara ma Allah komanka duka shi duka. Ni ƙarshen bayanin ki na gane, ka doki komanka ka bar ma Allah, ka make sure kamar jarabta ne Ubangiji ya jarabce ka da shi. Kar ka je too deep, ka je ka shiga wani hali har ya kai da hypertension ko wani stroke ko wani saba ba. Zan je kan malama, wato bari in je hutun lokaci, in na dawo sai in koma kan Malama Kabiru insha Allah. Ko kuma ta cewa muna tattauna ne game da depression in marriage, wato kuncin hali ko bacin rai ko bakin ciki da muke samun kanmu cikin aurayyanmu ko da mutane in general. Insha Allah muka dawo za mu karasa. Assalamu alaikum.
Rayuwa.